Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Jama'a da dama a faɗin duniya na ci gaba da tofa albarkacin bakunansu kan janyewar ƙudurin haraji da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi. Wani jigon siyasa da ke hamayya da gwamnatin jam'iyyar APC, Injiniya Buba Galadima, ya ce tururuwar shiga jam'iyyar SDP da sunan yin haɗaka ba komai bace ba face samar da wani ɓangare na sharewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu hanyar sake ɗarewa akan kujerar shugabancin ƙasa a kakar zaɓe ta 2027. Jam'iyyar NNPP a nan Kano ta buƙaci sanatan kudancin Kano Kawu Sumaila kan ya gargaɗi harshensa game da kalaman da yake furtawa game da jagororinsu na Kwankwasiya, matuƙar ba so yake yi ya fuskanci hukuncin kora daga jam'iyyar ba. A cikin wani salo da Bahaushe ke cewa wai na cikin ruwa baya zagin kada. Waɗannan da ma wasu sauran labaran za ku ji su a cikin shirin na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Adam Suleiman Muhammad ke muku mara balale da kasancewa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake zuwa da ra'ayi na 'yan ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Shirin na wannan lokaci za mu faro shi ne daga can ƙasar Amurka, inda a kwanakin baya ne dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da gwamnatinsa suka dage kai da fata cewar babu gudu babu ja da baya wajen lafta harajin kayayyaki kan wasu ƙasashe. Shugaban ƙasar na Amurka ya amince da ɗaga ƙafa na kwanaki 90 kan shirin nasa na ƙaƙaba harajin, wanda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da ayyana wancan kalami nasa, kasuwar hannayen jari ta duniya ta samu tagomashi mai yawa. Sai dai tuni wasu ke jefa tambayar cewa janye wancan shiri na shugaban ƙasar ta Amurka da ya yi yayi ne kawai saboda zai iya fuskantar turjiya tare da fuskantar ƙalubale, ko kuma irin abin nan da Bahaushe ke cewa ja da baya ba tsoro ba ne ba, dabaru ne na sauya salon fada. Duka dai domin ganin wancan fata na shi shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya tabbata. Shin koyaya irin wancan mataki na ƙarin harajin zai shafi ƙasashe irin nan Najeriya, wanda tuni ofishin kula da harkokin kasuwanci na Amurka ya bayyana jerin matakan da ƙasar ta Amurka ta ɗauka kan ɓangaren kasuwanci da ƙasashen duniya? Sai dai a gefe guda ita ma gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakin haramtawa 'yan kasuwa Amurka shigar da wasu kayayyaki kimanin guda 25 zuwa cikin ƙasar nan, wanda tuni masana ke bayyana hakan da zai iya haifarwa da wasu daga cikin kamfanonin ƙasar ta Amurka tafka mummuna asara. Shin koyaya masana ke kallon wancan mataki na shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da hakan ake kallon zai iya taɓa tattalin arzikinsu, ciki kuwa har da nan cikin gida Najeriya? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani masanin tattalin arziki ne, ya ce akwai ƙalubale mai tarin yawa ga sha'anin ci gaban Najeriya muddin wancan fata ya tabbata.
Ita Amerika ta ɗauki wannan matakin don ta mai da martani ga ƙasashen da take ganin suna cazatta kuɗaɗe mai yawa in ta kai musu kaya. Alhali su kuma waɗannan ƙasashen in sun kawo kayansu cikin Amerika, Amerika kuɗaɗen da take ɗora musu na haraji bai kai yawan abin da suke caza Amerika ba. Amma in mun ɗauki ita ƙasanmu Najeriya, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Amerika ta mai da harajin duk abin da zai shigo ƙasar daga Najeriya zuwa kaso 14, saboda Amerika tana ganin akwai kayayyaki kimanin guda 25 da Najeriya ta haramta a shigo mata da su. To kuma waɗannan kayayyakin Amerika tana cikin ƙasashen da suke kawo waɗannan kayayyakin cikin Najeriya. Kaga alfanun wannan abin ga ita Amerika zai ba ta dama kuɗaɗen shigarta su ƙaru, zai ba ta dama ta ci gaba da ba da kariya ga kamfaninnuwanta da masana'antunta, zai ba ta dama wajen tursasa wasu ƙasashen su shigo cikin Amerika su buɗe kamfaninnuwansu da masana'antunsu. To amma mu sani cewa wannan ƙarin Haraji da Amerika ta yi da mai da martanin da wasu ƙasashe suka yi mata, na dai farko tabbas zai kawo tsadar kayayyaki, domin duk kayan da aka ƙara mai haraji to zai zo da abin da ake ce inflation, na ɗaya kenan. Sannan illar wannan abin ga ita Amerika shine cewa waɗannan ƙasashen wasu za su daina siyan kaya a hannun Amerika, wasu za su taƙaita kasuwancin da suke da Amerika. Kaga in aka yi wannan, kamfaninnuwa da masana'antun Amerika za a iya samun ƙaruwar rashin aikin yi da abubuwa masu kama da haka. Wannan yanayi zai kawo tsaiko ga tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. Kuma abin da ya kamata ƙasashe irin su Najeriya a ce ni in sun mana ƙarin haraji mun ma sai mu musu, ko kuma mu haƙura da su mu nemo wasu ƙasashen mu ci gaba da mu'amalar kasuwanci da su. Kuma wannan wace dama ce da Najeriya za ta yi amfani da shi. Yanzu mu ɗauki kamfanin Ajaokuta, za a iya yin motoci da makamai da makamantansu a wajen nan.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masanin tattalin arziki daga kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan jihar Kano. Wannan hangen matsalar tattalin arziki na zuwa ne daidai lokacin da wasu daga cikin jagorori ke zargin gwamnatin Najeriya da yunkurin shigo da siyasan nan ta 'yan mowa da 'yan bora da fifita mutanen da suka fito daga yankinsa gurin ba su riƙe makamai masu gwaɓi. Sai dai a cewar dattijo Injiniya Buba Galadima, bai ga abin cece kuce ba akan wannan yunkuri na shi shugaban ƙasar da yake yi, face irin abin nan da ake cewa duk wanda ya siyi rariya ya san za ta zub da ruwa.
Kasan an sha mun warke, kuma an ce mumini bai sa hannu rami sau biyu maciji na cizonsa. Wa'annan mutane da suke yunkuri, buƙatar su ce ba su biya ba a can, shi yasa suke ƙoƙarin su yi abin da suke yi. Ba dan jama'a suke ba, ba dan talakawa suke ba. In dan talakawa suke, ai da muna tare da su, ba koran mu suka yi ba. Waɗansu su ma ca suka yi ba su yadda mu je mitin ɗin su jar hula ba. To su suwaye? In mutum ko shaidan ne zai jefa maka ƙuri'a a Najeriya ka samu biyan buƙata, ina ruwanka da rigar da ya sa ko da hular da ya sa? Babu. Mutanen nan su suka nuna mana kiyayya, na son su yi amfani da mu su samu biyan buƙata, amma ba ta son mu mu amfana. Muna nan za mu fito da tafiya wacce kowa zai amanna da ita, za ta karɓu fiye da su. Wayannan da kuke gani, kowa ya san irin halayensu, yan jari hujja ne. Muna nan muna tattaunawa, kuma ran da muka fito muka al'umma za su gani, za su gane wanne ne ya cancanta su bi.
Amma kuna jifansu da cewar su 'yan kasuwar biyan buƙata ne. Anya lokacin da kuka zo kuma kuka yi naku buga kigen, kana gani za su yarda da ku ko gurin mara maku baya domin a kai gaci?
Shin ba mu muna da jam'iyya ba?
Wace
Ka san muna da jam'iyya ko ba mu da ita?
Wacce kenan jam'iyyar taku?
Ko baka santa ba ma, to shi ai bai kamata ma yi magana da kai ba, tunda ma baka san muna da jam'iyya ba. Kai ma watakila nasu ne, karen farautan su ne. In dai baka yi san cewa mu muna da jam'iyya ba, mu katse maganar.
Ganin jam'iyyar taku ta NNPP ita ma an jefa ta cikin rikici ne.
A'a, to me kake son a yi mata? O ka san cewa muna da jam'iyya. Su jam'iyyar da suka je suka shiga ba jam'iyyar ma Tinubu bace ya kafa ta, ya ajiye shugabanninta. Su sun ma sani, su 'yan siyasa ne, mai suka sani? Wayanda suka shiga SDP ba su san muna NNPP ba, da su zo gunmu mana su ƙara mana ƙarfi. Kuma muna da gwamnati, muna da zababbun 'yan majalisa, muna da sanatoci, muna da kansiloli a ko'ina a Najeriya. Ai mu ya kamata a zo a ƙara wa ƙarfi a yi tafiya wanda Allah baiwa a bishi.
Wai ganin hangen cewar kaman shi jagora naku Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso
Kai ba naka ba ne kenan.
Sun auna shi sun ga
Nake kai ba naka ba ne kenan.
Gaba ɗaya babban zaɓe ya ƙare da miliyan 1 da ɗan motsi, sai suke kallon kamar ba wanda ya dace su bi ba ne ba 100%.
To yanzu waye wanda yake son mu bi shi din? Ka gaya mana shi kuma ƙuri'a nawa ya samu a babban zaɓen a state ɗinsa. Ko ba da irin Rufa'i ba ne kake zance? Ai al'ummar jiki magayi, yanzu ba mu kai lokacin da za mu yi kira gare su ba, sai an gana musu azaba yadda ya kamata sun ji a jikinsu in muka sake tuna musu abin da muka faɗa.
Injiniya Buba Galadima, jigo a jam'iyyar hamayya ta NNPP a nan Najeriya. Duk kuwa da irin wannan ƙalubale da ake gani a sha'anin gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da sha'anin tafiyar ƙasar, hakan bai hana ganin ƙoƙarin da gwamnonin jihar Kano da na Jigawa wurin yin abin da ya dace, musamman ma a sha'anin taimakar rayuwar al'ummar da suke jagoranta a loko da saƙo na jihohin nasu.
Kamar yadda Alhaji Karamu Jahun daga jam'iyyar APC jihar Jigawa ya shigo yana shaidawa.
Godewa gwamnoninmu guda biyu na Kano da na Jigawa sakamakon irin abin kirkin da suke wa talakawansu da taimakon ƙasa da suke yi, har wasu ƙungiyoyi na duniya ko jaridu suka karrama su. To mai girma gwamna Malam Umar Namadi, muna godiya, a tashi tsaye wajen yadda aka san ka da jajircewa, to a taimaki al'umma. Wayannan mutanen dama mun gaya ma ba za su daina ba, mai hali ba zai fasa ba. Kaga yanzu ga har an je an sake wani laifin, to amma mu dai ba za mu faɗa ba, mai ji zai ji da kunnensa. Kwamishinan local government mai kuda Ahmed Garba MK, muna godiya zuciyar gwamnatin jihar Jigawa, domin da babu shi da gwamnati ta durƙushe.
To ai riga ka ɗinka ba wuya, ka ce har wasu sun ƙara wani laifin, su waye wasu? Wataƙil mai sauraro ya ka iya sashi a
Wanda suka saba da laifin har sun sake, mai hali ba zai fasa ba. Saboda haka mai girma gwamna, ka jajirce, kai ne gwamnan jihar Jigawa, kai ne jagora, kai ne leader. Abin da duk ka zo da shi za mu karɓa mu yi, ko babu daɗi, bare ma yanzu muna samun mai daɗin. Ina aika da saƙon godiya ga kwamishinan local government da kuma SA political advisor. Ina godiya ga Lawan Garba Bullet. A ci gaba da gyaran jam'iyya kafin ƙaramin Jahun ya zo ya zama shugaban jam'iyya. Kwamitin nan da aka kafa ya tsaya ya yi aiki. Lokacin Sule Lamido yana gwamna, ya tattara yan ACN ya dawo da su PDP dan ya gwamnatin sa lafiya. Lokacin da Badar ya zo yana gwamna, ya tattaro yan PDP ya dawo da su gwamnatin sa dan ya gama lafiya. Mai girma gwamna, ina Jimbo, ina Ahmed Gumel, ina Nasiru Garba Dan Tiye, mun san Dan Ladi Auyo ya dawo Galambiya da to wa'ina ma duk su dawo a kwatsa a gwamnatin mu ci kama kil ka gama gwamnatin ka ba barazana a Jigawa.
Kana ganin kuma duk da wannan gayya da kuke yi za ku iya kai bantanku idan kakar zaɓe ta zo?
To da wallahi rigiman wayannan suka dawo kuma waye rage?
Alhaji Karamu Jahun daga jam'iyyar APC fadar Malam Umar Namadi Dan Modi. Daga dutsen bari mu shigo cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, inda wata sabuwar dambarwa take neman barkewa tsakanin guda daga cikin sanatocin jam'iyyar, wato Sanata Kawu Sumaila, da a farkon wannan makon ya yi rabon kayan tagomashin jika makoshin magoya bayansa, inda a har a wurin wannan taro aka jiyo sanatan yana aikewa da wasu saƙon gyara kayanka da Bahaushe ke cewa ba zai taɓa zama sauke mu raba ba.
Zancen dawowa zaɓe wannan wani abu ne a hannun Allah. In Allah ya ga dama ya dawo da mu. In Allah bai ga dama ba ya yi mana rahamarsa, domin dawowar kamar ma fitina ce. Saboda haka dan wani mutum yana can bai ma san yadda aka yi zaɓen ba, shi kawai sani ne kawai dan yana ɗaurin gindin wani mai gidansa. In ka tambaye shi to a akwatuna guda 3,000 da wani abu a Kano ta Kudu, su waye su waye suka tsaya mana? In ka tambaye shi muna da mazaɓu a 171, sannan ana wannan gwagwarmayar mazaɓa nawa ka je ka me kai sanda ake yaƙin neman zaɓa? Yanzu da za ka zo ka mana magana a lokal gamman, nawa ne ƙuri'ar Madugu, nawa ne ƙuri'ar Kawu, nawa ne ƙuri'ar ɗan majalisar tarayya a wannan lokal gamman ɗin 16? In ka isa zo wani da ƙididdigar su. Me bambancin ƙuri'ar shi jagoran namu Madugu da ƙuri'ar ɗan majalisar tarayya da ƙuri'a ta a wannan ranar da aka yi wannan zaɓen? Ka tambaye shi, ka tambaye shi duk girmansa a Kano ya fito ya faɗa. Kun waraka wallahi tallahi a ƙafa biyu kuke tsaye kuke.
Wakilin al'ummar Kano ta Kudu a zauren majalisar dattawa, Sanata Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila. Sai dai jim kaɗan bayan fitar wancan kalami na sanatan bai yi wa 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP daɗi ba, inda yake ta shan martani. Sai dai kafin wannan lokaci bari mu fara da shugaban jam'iyyar ta NNPP na nan jihar Kano, Malam Hashim Suleiman Dungurawa, da yake furta cewa sanatan kudancin ƙasar lokaci yayi da ya kamata ya gargaɗi harshensa da irin surutan da yake aikawa, musamman ma akan jagororin Kwankwasiya, idan kuma ba so yake allura ta tono garma ba. Ga Malam Dungurawa.
Wannan zatuttuka da wancan mutane wanda muka dakatar suke yi, kusan mu ce cin amanar jam'iyya ne, domin mun dakatar da su ba abin da zai da jam'iyyar mu, kuma dakatarwa tana nan tana aiki, ba mu yafe musu ba, muna ci gaba da aiki, muna ci gaba da bincike domin mu san matakin za mu ɗauka na gaba. Wannan abubuwa da suke yi ko shakka babu ba daidai ba ne, kuma bai kamata su dinga magana da yawan jam'iyya ba a matsayin su nan da aka dakatar. Ya kamata su tsaya su ji matsayin su ma tukuna, ko za a bar su a jam'iyyar ko kuma za a yi wani mataki da ya kamata na tattauna shi kamata su saurara tukuna kafin su kai ga irin wannan zatuttuka marasa amfani. Abubuwan da suke yi ba daidai ba ne, suna ɓata mana tsari, suna ɓata mana iya, domin jam'iyyar mu an santa da girmama juna, an santa da bin shugabanci, an santa da ganin mutuncin juna. Shi yasa ma mai ko mu zo mu ta sa'in sa da su a matsayin mu na shugabanni, mu ga cewa kamata yayi mu dakatar da su domin a gama bincike abubuwan da suke yi na ba daidai ba, a ga yadda za a kira su a gyara.
Da daidai lokacin da kuke kallon irin waɗannan surutai da suke yi, Na rashin daidai su suke alakanta da cewar su ba 'ya'yan jam'iyyar da kake shugabanta ba ne ta jam'iyyar NNPP mai littafi, su 'ya'yan jam'iyyar NNPP ne mai kayan marmari.
Kai da kake kallon haka, amma lokacin da muka dakatar da su ba wanda ya ce shi ba tare da mu yake ba, domin na ji ɗaya daga cikin yana cewa me suka yi to da za a dakatar da su. Kaga ai inda ba tare da mu zai kawo wannan magana. Kaga ai wannan hujja ce da zan gaya maka cewa muna tare da su, ba wai mun dakatar da su ba ne bisa kiyayya, a'a, sai dai mun dakatar da su ne bisa su kiyaye bakunan saboda suka da suke yi marasa tsarki a siyasance da kuma a girmamance da muke yi na jam'iyya da tsarin tafiyar mu ta Kwankwasiya. An baka naka kafan kuma kana hangon wanda za a ba wani ma shi bai da ba dai a ba ka bashi.
Shugaban jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano kenan, Hashim Suleiman Dungurawa. Sai dai yayin da ake ci gaba da samun wannan dambarwa a cikin gidan jam'iyyar ta NNPP mai mulkin Kano, wannan kalami nasa na zuwa ne yayin da babbar jam'iyyar hamayya a nan jihar Kano, jam'iyyar APC, ke ci gaba da tattara kan 'ya'yanta domin ganin ta wabce mulkin daga hannun jam'iyyar NNPP, tare da fatan ganin ta dawo ta ci gaba da ɗorawa daga inda ta tsaya a shekarar zaɓe ta 2027 kamar yadda 'ya'yanta suke shaidawa. Za mu fara leƙawa ƙaramar hukumar Tarauni yayin ziyarar girmamawa da 'ya'yan ƙungiyar Ta Kai Organization ƙarƙashin Honorable Kabiru Muhammad Tarauni suka kai wa tsohon shugaban ƙaramar hukumar tasu, Honorable Abubakar Zakar Habu PA. Har ma yayin wannan ziyarar muka jiyo Abba Khalifa, wanda shine ya jagoranci wannan tafiya zuwa gidan Habun, yana zayyano dalilan da ya sanya su suka ga dacewar fara yunkurin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar tasu.
Ba jam'iyyar APC ba, ƙaramar hukumar nan gaba ɗaya babu gidan da baya son ya haɗa tafiya da Honorable Abu PA, babu. Alhamdulillah, zan iya tunawa sanda muka baro jam'iyyar PRP muka shigo APC, irin wannan ziyara mai girma Honorable mun kama ita a wancan gida naka na Darmanawa. Haka aka karɓe mu, aka sa mu a cikin tsari wanda har yanzu wannan tsarin da aka dora mu akai muna tafiya. To shi yasa sai muka ga tun da gashi an fara motsawa a tafiya irin ta siyasa, muka ga dacewar to ya kamata mu kawo ma ziyara don mu ƙara jaddada irin waccan amana da muka kulla a baya cewa to fa tana nan ba a warware ta ba, ƙara jaddada ta muka kuma mima barka da sallah da fatan abin da muka sa a gaba za a ci gaba da yin sa har bakin iya inda Allah ya kaddara rayuwar mu za ta kai. Lokaci zai zo wanda za a zo a ce siyasa za a yi.
Malam Abba Khalifa, guda daga cikin 'ya'yan ƙungiyar Ta Kai Organization, na kammala jawabin nasa sai muka jiyo tsohon dan majalisa kuma tsohon shugaban karamar hukumar ta Tarauni, wato Abubakar Zakar Habu PA, na yabawa da irin gudunmawar da 'ya'yan wannan ƙungiya suke bayarwa, har ma kuma bai gushe ba muka jiyo shi na furta irin waɗannan kalamai.
Tsakanina da ku akwai alaƙa mai kyau da sauran shugabanninmu gaba ɗaya, musamman jagororin Honorable Kabiru Muhammad da yake jagoranta ku. A ba magana ce ta siyasa tsakaninmu ba, yayana ne, kuma ko lokacin da na zama ɗan majalisa yana cikin wanda na ziyarta ya bani a matsayinsa na wanda ya riga ni, kuma matsayinsa wanda kusan layin mu ɗaya, shi ma mutum ne mai tarbiyya addini, mutum ne malamin harka ta addini. So yana ɗaya daga cikin wanda nake ɗaukar shawarwari a gurinsa na samu nasara, kuma yana daga cikin wanda sai da na je na same shi duk wani aiki da ya fara bai kammala ba yana majalisa na je ya sanar da ni na kammala su, tun ma ban san za mu zo mu haɗe a jam'iyya ba. So akwai wannan mu'amalar a matsayinsa na jagoran. So haka shi ma a Ali Tukur akwai kyakkyawar alaƙa da mutuntawa da girmamawa tsakaninmu da shi, wanda ku shaida ne in kuka tambaye su za su gaya muku irin kyakkyawar alaƙar da take tsakaninmu. So haka kuma mun san ƙoƙarin ku lokacin da aka yi zaɓe, Allah bai yi za mu koma majalisa, amma mun san irin gudunmawar da kuka bayar, kuma wannan yana daga cikin abin da muka gode Allah. Rashin samun nasarar mu da nasarar jam'iyyar a APC gaba ɗaya a jihar Kano, an samu nasara amma ba a shiga gwamnati ba. Wani abu ne da Allah ya nuna aya, 'yan manuniya kuma ta nuna.
Daga yankin karamar hukumar Taraunin su Abubakar Zakar Habu PA, bari mu leƙa makociyar ta Kumbotso. Wurin ita ma ziyara da kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma ƙarƙashin Abdullahi Gwazaye tare da sakatarensa Adoyelo Metibe suka kai ta ziyarar barka da sallah ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar tasu ta Kumbotso, wato Honorable Kamal Kabir Ola, inda muka jiyo shugaba Abdullahi Gwazaye na bayyana makasudin ziyarar barka da sallar da kuma irin nagartar da take tattare da shi Olan.
Kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma dab da azumi ya zo wannan gida naka ya karrama ka da award na girmamawa tare da fatan alkhairi da kuma yabawa akan al'amura da kake na taimakon al'umma. Wannan alhamdulillah ya ɗau hankalin mutane, kowa ya gamsu da cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma kwamitin yaɗa labarai abin da al'umma suka yi farin ciki da shi. A wannan rana kuma ta sallah mun zo ne domin mu maka godiya bisa ɗawainiya da taimakawa da ba da gudunmawa da kai wa al'umma masu ƙaramin ƙarfi a wannan wata mai albarka da ya gabata, wata na Ramadana. Bayan wannan baka tsaya iya nan ba, tun da sallan nan ta yi gidanka yake cika da al'umma, a zo a ci a sha, ka yi abubuwa na kyautatawa al'umma, na sa farin ciki a zukatan al'umma. Wannan abubuwa ne da kake ba dan siyasa ba, face domin neman yadda amincewar Ubangiji. To mu nema addu'a a madadin al'ummar Kumbotso da jihar Kano, duk abin da kake nema na duniya da lahira Ubangiji Allah ya amince, Allah ya ba. Dukkanin wani sharri Ubangiji mun yi tawassuli da wannan ayyuka da kai na alkhairi da ibada da aka yi ta azumi, wadda ita ce babbar ibada wadda Allah ya fi so. Mu yi tawassuli Ubangiji Allah ya sa ta zama dafa'i, wannan abu ya zama dafa'i kuma ya zama jalabi a cikin rayuwarka. Arziki Allah ya tsare. Abu na gaba, a baya ka zo da mun zo da bayanai na alƙalma na irin yadda kake taimakon al'umma, abin da ya danganci abin hawa na motoci masu tsada, babura masu tsada, da kuma jari, kuma tallafi na filaye da ka dinga ba mutane domin su sayar su jari ko kuma su gina su. Wannan abubuwa su ma sun daɗe a bakunan mutane, wanda da aka saki abin nan a Facebook list ɗin mutanen da ka ba filaye kawai tun ana ƙirga sai da ya kasance ma mutum ba zai iya ƙirga ba in ba ya kallan ba na adadin mutanen da ka ba.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na shugaban kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar ta Kumbotso Abdullahi Gwazaye, sai wanda suka kai wa ziyarar Honorable Kamal Kabir Ola ya yi nasa jawabin tare da yin jinjina da irin ƙoƙarin da kwamitin yaɗa labaran ke yi a loko da saƙo na faɗin ƙaramar hukumar tasa ta Kumbotso.
Shugabannin kwamiti na karamar hukumar Kumbotso suka duba suka ga cewa na cancanta su kawo min wannan ziyara, musamman Ado Yalo mai TV da Honorable Abdullahi Gwazaye. Duba da yanayin yadda suka ga na cancanta a cikin jagororin karamar hukumar Kumbotso su kawo min wannan ziyara, to gaskiya na yi farin ciki kuma na ji daɗi kuma na yi ma Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan lokaci. Babu abin da za mu iya cewa sai dai mu yi Allah godiya. Kaman kai ne ka je ka yi shuka, in ka shuka alheri ka san alheri za ka girba, in ka shuka sharri ka san sharri za ka girba. Yau ina ɗaya daga cikin 'ya'ya wanda mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Farawa, wanda a cikin 'ya'yansa wanda aka yaye, duk da har yanzu dai muna tare, ba wai an yaye ba kenan gaba ɗaya. Kuma kowa ya sani irin ayyukan alherin da ya shuka, yau shine muke kwaikwayon irin halayensa. Har yanzu a ƙaramar hukumar Kumbotso ba mu da jagoran da ya wuce Honorable Hassan Garban Farawa. Ita siyasa a duniya ake yin ta kuma a duniya ake biyan ta, kuma kowa ya sani tun daga kan kakanninmu yadda suka dinga wahaltawa wasu jagorori daga cikin ƙaramar hukumar da yadda suka dinga azabtar da su har kawo yanzu, har zuwa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso wanda ya haska ƙaramar hukumar Kumbotso daga naira 1 har zuwa naira miliyan 10 za mu iya ɗaukan ta mu bayar da ita kyauta saboda al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso kenan Honorable Kamal Kabir Ola a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Da wannan kuma bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Gabasawa domin ɗaukan kalaman mai unguwa Magaji Garba Yautan Arewa da ya shigo da yin godiya bisa amsa wani koken da ya yi a makon da ya gabata, har ma ya shigo da cewa har yanzu da sauran rana a kaba, domin kuwa an sare maciji ne ba a sare kansa ba.
Isar da godiya ta ga mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya na ƙasa, da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa ɗaukin da suka mana a ƙaramar hukumar Gabasawa garin Dagacin Yautar Arewa na zaɓe dagaci wanda za a yi mana cushe. To alhamdulillahi wannan koke namu sun ji shi kuma sun kawo mana wannan ɗauki. To amma an kashe maciji ba a sara kai ba. Jiya ranar Laraba kenan 9 ga watan 4 2025 mun zo, mai girma hakimi ya kira akan a zo a yi wannan zaɓe na dagacin Yauta Arewa. An zo an kira mu gabaki ɗaya masu unguwanni da sarakunan al'ada da liman da na'ibi, mun zo garin Gabasawa, a nan za a yi wannan zaɓe na dagacin Yauta Arewa. Sai da jami'an tsaro da SS da waye duka gabaki ɗaya an taru, duka manya na lokacin gama alhamdulillah an taru. Shine 'yan siyasa suka yi amfani da wannan damar kuma ma suka ƙara a wa'anda ya kamata su yi zaɓen nan su ne mutum 20. A mutum 20 nan kwata-kwata mutum 10 ne ka kirawo domin su gabatar da wannan zaɓe.
Su ne masu unguwannin ma kwata-kwata a cikinsu muna da masu unguwanni guda bakwai, a cikinsu kwata-kwata guda uku ne suka zo aka ba su naira 50,000 50,000, to aka haɗa aka saka.
Waye ya kira su cikin birnin Kano ya ba su wannan kuɗi kamar yadda kake zargi?
Eh, wanda ya kira su ya ba su wannan kuɗi naira 50,000 50,000 'yan siyasa ne.
'Yan siyasa suwa?
'Yan siyasa ne suka kiran su na ƙaramar hukumar mu ta Gabasawa a matsayin su zaɓi wani yaro wanda yake shi wannan yaro zaɓarsa mu a gurin mu a matsayin daga cewa ta arewa cutarwa ce, domin wannan yaro shi on the end ne, shekarunsa bai kai ba, shekarunsa 16. Ana ganin cewar idan aka bashi wa'yansu za su yi amfani da wannan dama domin su ragargaza mana cikin garin ƙasar daga cewa ta arewa.
Malam Magaji Garba Yauta Arewa daga yankin ƙaramar hukumar Gabasawa a nan jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kuma kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin na kowanne gauta a madadin dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Adamu Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, muta lafiya.